Muna yaba Tinubu da ya samar da maslaha, musamman yunkurin da yi na samar da maslaha akan yunwa da talauci na ƙasa da kuma samar da wannan ma'aikata mai albarka wadda ake shirin za a tallafa wa al'ummar Najeriya. Sannan kuma abu na mafi girma shine yadda ya kira maslaha ga shugaban ƙasar Nijar da kuma yadda za a samu maslaha tsakaninmu da Nijar, da kuma kiran da yi akan cewa a zo ya faɗi inda yake ganin wata alama ta sojan waje, sojan Faransa, don Allah ya nuna mana mu 'yan Najeriya mu je mu abin nan. Amma dai mutane da dama sun yarda cewa babu wani mutum. Naga an yi shirye da wasu tsofaffi ma a can ɓangaren gurin gaban Maiduguri inda suke ba da labari su.
Za a ji cewa a shirye bayan gwamnatin tauna kwakwar kwakwa bakar wahala da 'yan Najeriya ke kokawa. Yanzu haka dai shugaban ƙasar Najeriya Bola ya ce bololo da raki da aka yi saboda yanayin barin sanyi da shiga zafi sakamakon canjin manufofi. Ya ce to albishir, wannan shekara ta 2025 a shirya za a sha rikitibar daɗi, inda yanzu aka yi sa a samar da hukumar kundatsa farashin kayan abinci a Najeriya har da magunguna, yayin da kuma a batun yaƙin cacar baka da ake fafatawa tsakanin 'yan Nijar da Najeriya kan kalaman Cani, an kira zaman ina matsala take. Za kuma karkare da karatun rai bakon duniya, wanda nuni ne a cikin nishaɗi ga masu haɗamar tara abin duniya ko ta halin kaka, amma talaka na yin hamma, wanda Garba Kora zai fara a wannan rana.
Kabiru, mun shigo sabuwar shekara ta Nasara ko?
Shekara ta 2025.
Muna shekara ta 2025, kwanci tashi asarar rai.
Gaskiya ne, wayar aiki ba a fara ba, yau da gobe ta bar komai ba.
Kwanan nan gwamnatin jihar Kano da ta ƙasa suka yi bikin cika kwana 100.
Gaskiya ne.
Eh, yanzu kaga sai zancen wata 100 ake kusan yi.
Kwanci tashin kenan.
Kwanci tashi asarar rai. To, abin da ya burge ni ga wannan sabuwar shekara yau ɗin nan.
Na'am.
Ga jaridu nan na turo maka, ga bayanai nan kashi huɗu.
Na ga jaridu da daban-daban, da kowanne kuma ga labaran da take ɗauke da shi.
To, duk abin da ya burge ni mafi girma, Tinubu ya yi kalma ya ce wuyar da 'yan Najeriya suke ciki ya sani, kuma ba za su sha wuyan nan ka tafi a banza ba. Ma'ana akwai mataki da aka ɗauka ko ake shirin ɗauka na warware matsala kuma da maganin matsalar.
Na gama a cikin wannan jarida da ka turo min akwai hukumar da ya amince a samar da ita.
Ai ina kai ka. To, ga hukuma nan za a samar. Ita wannan hukuma da za a samar hukuma ce wadda zai fi kowa cin gajiyar ta shine talakan Najeriya. Musamman in ka duba hukumar, Kabiru, shugaban kasa ya magana akan cewa ita wannan hukuma za ta samar da rangwamen farashi, wato kamar doka ne akan farashi. Sannan
Rage farashin kayan abinci.
Rage farashin kayan abinci ko kuma tsaye da farashin ko?
Amma da batun magunguna.
Da magunguna a asibitoci.
Ka ga masu fama da ciwon asma, ciwon siga, hawan jini.
Ciwon hanta ne, ciwon suga da yaƙi ci yaƙi cinyewa a ƙasar nan. Za a ɗora mutane a kai, wato zai zama mutane kowanne wannan magungunan da ka lissafa ba za ka saya ba a Najeriya.
Amma akwai buƙatar in faɗi sunan hukumar da turanci saboda 'yan takarda?
Me yasa da na turo maka ba? Dan yasa na turo maka ba kai ne dan boko ba?
A'a, ana dai lalabe a cikin duhu. Na gaya ma ban sha na ƙoshi ba.
Yawa, faɗi sunan hukumar mu ji.
Ita wannan hukuma ita ce National Credit Guarantee Company, wato NCGC kenan.
To kaji ko Kabiru? Sannan a cikin hukumar za a samar da hanyoyin ba da rance ga masu sarrafa abubuwa a nan gida Najeriya. Ma'ana kaga yanzu a gida Najeriya muna da kamfanonuwa kala-kala ko?
Ka san da wannan magana ka na tuna ta baya?
Wacce daga ciki?
Ka ce muddin aka tafi a wannan tsaurin to ba da kai ba jam'iyyar APC, ashe akwai tsare-tsare a ƙasa za a sha romo.
Ai na sha faɗa mutane kuma wallahi da gaske nake, ba gudu ba ja da baya. To ka tafi kaji iya wannan kenan ko Kabiru, abu da muka
Amma dai akwai buƙatar a jinjina wa shugaban ƙasar a wannan gaba fa.
Ai za mu je kan jinjinar.
To.
Kuma ba jinjina za mu yi mai irin ta Buhari ba, jinjina ce ta Allah da Annabi wannan.
A jinjinar Buhari wata ta daban ce.
A sha jinjina ce ta ka gaida sarki.
Ban gane gaida sarki ba.
Gaida sarki kai ba dan gargajiya ba ne kai, ai ana gaida sarki ne dan dole.
A ba da ana so ba?
Ba da ana so sa. Mu wuce nan gurin Kabiru, ko ma mu je kan aikin Tinubu na sabuwar shekara. Kaga ga bayan wannan Kabiru, yanzu ɗin nan yayi magana akan shugaban ƙasar Nijar.
Ka ce rigiman nan da ta zama ruwan dare gama duniya, 'yan Najeriya ake ta cacar baka.
da Najeriya mu talaka aka raba mana hankali aka gwara mana kai ko? Ya ce ma yana gayyatarsa a zo a zauna a tattauna a tabbatar masa ko shi, wato abin farin ciki dai samar da maslaha ɗin nan da ake cewa.
Abin da ka daɗe kana ta kira.
Abin da na daɗe na ni ai ina nake kaunarsa da ya ce Kano ku je ku haɗa kanku. Kaga akwai girma da arziki a gurinsa. Yanzu kaga wannan cece ku ce din ce ta aka fara ta fa, amma tuna ya ɗau mataki na zama da shugaban ƙasar Nijar.
To Allah sa ya ansa kira.
In ya ansa oho, in bai ansa ba amma shi ma musulmin kirki ne. Ai ba bari ka ji Kabiru, kowa ya make kyakkyawan zato Kabiru. Nijar da Najeriya fa abu ɗaya ne Kabiru.
To.
Ko muna so ko ba ma so, Nijar da Najeriya abu ɗaya ne Kabiru. Muna son wannan haɗin kai, Allah ya saka Tinubu da Alkhairi.
Hassan da Husaini ne, gamban ne kawai yake so ya kawo matsala ne.
Gamban ne shaki, gamban ne shaki. Ya gaba da shi aka zo ba, kuma yake so sai ya raba wannan suka zo tare.
Subhanallahi.
Eh, ka ji gaskiya, Kabiru. To sai abu na uku ko?
Eh, akwai tsohon gwamnan jihar Kogi da ya shaƙi iska yanci, shi ma na ga ka turo min a jarida, ya Bello ya roƙi al'umman Najeriya a zauna lafiya da ƙaunar juna, har ya ce a ba gwamnatin shugaban ƙasa goyon baya, a mai uzuri da haƙuri kuma.
To ni wannan ce ta burge ni, ta zauna lafiya din da haɗin kai, tunda ainihin aikin da nake kenan, ko ba shi nake yi ba?
Haka ne, daman sasanci tun daga kama kana da kamfani guda ko in
Ai da za ka lura kasan jaridar na ɗan yi wani rubutu, na ce na samu memba a ƙungiyata.
Na gani.
Eh, yawwa, to za ka gani na ce madan rubuta a Kabiru kan a tura, na ce ai na samu mamba a ƙungiyata ta haɗin kan ƙasa.
Wato sannan hankali dai fa wannan ƙungiya taka tana ɗiba, tana mamaya.
Tana, na samu mamba, ai ya Bello ya zama ɗan haɗin kan Garba Kora a haɗa kai.
Wuya mai sa ƙirƙira, an ji Bature.
Eh, kowa ya tuba dan wuya ya
Ka san haka Bature ya ce wai hardship is the mother of invention, wahala mai sa ƙirƙira.
To shi ta sa shi kirkira shi to kuma.
Wato ya ci tuwon gidan maza.
To ai Allah ya taimake shi, ya gano alkhairi shi, tunda wuyar ta sa shi ya hiryu. Ai shi ba za a ce kowa ya tuba dan wuya ba lada ba, kowa ya tuba dan wuya da lada.
Subhanallahi.
Kaga anan abin farin ciki shine a kallacin ba za a kallaci magana Garba Kora ba, ga wani tsohon gwamna ya faɗo layin Garba Kora, ya ce a haɗa kai kuma a taimaka shugaban ƙasa.
To amma me yasa a baya lokacin da hannun su ke kan do baya irin wannan kira?
To sannan ai bai ga uwar bari, uwar nan da ake cewa bari ba, uwar ai tana da uwa ita bari. Eh, tana da uwa, iyayen mu sun sha gaya mana, muna jin kaman wasa ne.
Wato dole kanwan naki.
Dole kanwan naki.
Wuya ko da magani ba daɗi.
Eh, ko da magani ba daɗi. Kabiru, muna godiya. To ka
Naka naka ne, dan uwa rabin jiki, ko ya ci naman ka ba zai iya tauna kashin ba. Ka da wannan magana?
Eh, na yadda.
To ba ja.
Na yadda. Warai ku, a to ai ban ganin dan uwa sa naman dan uwansa yana ci ba. Eh, na yadda da wannan magana.
Wai amma ba ka ji ya cinye naman, wai ba zai iya tauna kashin ba ne ai.
To ai to wannan kaga wani sabon abu ne naku na zamani ai. Ya ake kira Yahudanci, Allah ya kiyaye gaba.
A ba Alhaji Garba.
Ka to ka ci nama kuma to ka me rage, me za ka me za da hi?
Ai naka nakan kenan, dan uwa rabin jiki, ko ya ci naman ka ba zai iya tauna kashin ka ba. Ai saboda tausayi.
Kabiru, duba mun shafi na huɗu labarin da na tura ba.
Sai wani sabon shafi da ka samar da shi a wannan rana shine rai bakon duniya, wanda ka ɗauka a matsayin tunasarwa.
Ka ji wata kwamishina ta mutu ko wata attajira ko?
Na ga Elizabeth ta jihar Bayelsa.
To ai abin da yasa za mu jefa wannan kalma kullum ta Allah, shugabannin nan muna gaya musu lahira fa, lahira fa, lahira fa, amma su suka
Amma me yasa ka ce rai bakon duniya, Alhaji Garba?
Rai bakon duniya, Kabiru, aikin hali gani ga wani ya shi wani tsoron Allah ko?
Gaskiya.
Idan muna tuna musu mutuwa, wata akwai abin da za su rage.
An yi za ku faɗa da su kuwa.
To ai me ta yi ka san
Sai wata ran ka je ofis a ce Garba Kora ne, ya ce eh, to labarin mutuwa zai mun, a ce mai bana nan kai shigo mun ofis.
Ko ko baya nan lahira zai mun zance. To ai ni kuma in baka ganni ba ai ka ji ni ko?
Eh.
In baka ganni ba ai ka ji ni.
Gaskiya fa za ku rigima, rai bakon duniya, Alhaji Garba.
Kabiru, mu kallato wannan rai bakon duniyar, muna da shauran sharhi akan Tinubu, ka gane?
To.
Ai mu kallato rai bakon duniyar nan tukunna.
Ai ni sabon shafin ne, na san dai manyan nan ba za su karɓi wannan al'amari ba.
Wato ni kullum abin da yake bani tausayi ga shugabanninmu. Ana tunkarar lahira ana ƙara laifi.
Ban gane ba.
Kullum Qur'ani yana gaya mana lahira fa, lahira fa, amma su ko motar su suka tasa abin da take kira duniya, duniya.
Ta ina, Alhaji Garba?
Ko motar su suka taka abin da take kira duniya, wuniya, wuniya, haka take cewa.
To amma jiniya me take cewa?
Ita ma duniya take kira.
Subhanallahi.
Ai duk duniya take, to duk wani abu duniya yake gaya musu mu.
Alhaji Garba dai kai ba dan ba duniyar na a hannunka suna ci gaba da sharɓar roman su, kana kawo wannan labarin mutuwa, Alhaji Garba.
Ai Kabiru, ai idan ba dan ajali ko ana kallon mutuwa ba, dan Najeriya ina jin ya dinga tsire da danginsa. Yadda ka faɗa ɗin nan kace wai ya cinye tsokar kayan ya bari. To dan Najeriya da dangi zai dinga tsire.
Inda in mutum na ji da matsayi ko isa, yau ina su 'Yar Aduwa.
To ai ba Yar'adua kawai ba, nan Kano, Jigawa ba yanzu muka yi ta'aziyya, shekaran jiya muka yi ta'aziyar dan Modi ya rasa mahaifiyarsa, yaransa ma ya tafi gidan mutuwar, shi ma aka rasa shi ba.
Subhanallah. Allah sarki Allah.
Ga duniya haɗaɗɗiya kuma gashi yanzu in ka tambayi dan Modi abin da yake so duk duniya a gwamnatin sai kyautata mahaifiyarsa.
Gaskiya ne.
Allah ya ɗauke ta. Abin da yake so duk duniya ya ji kan 'ya'yansa, ya raya su, su yi karatu, su samu aiki mai kyau, ga duniya ta zo musu. To Allah ya sure maɗa.
Wato kai dai na ga tsarin da ka ɗauko shi ne ta yadda duniyar mutane za ta yi kyau kuma lahirarsa ta yi kyau.
In Allah ya da, Kabiru.
Amma ka ɗauko dan aiki fa, malamai ba suna fama yanzu ka shiga gonar su.
Ba komai, a haka za mu dinga rakawa saboda wannan mutanen Najeriya dole
Amma fa alal za ka daina jin saƙon alal fa.
Ba komai.
Ba komai.
Ai saƙon Allah shine mai girma, za a yi mun, za a yi musu.
Allah dan Allah ai zai zo ko?
Mutuwa kenan?
Eh, za a yi mun, za a yi musu, kowa za a tashe shi ai.
Alhaji Garba na Baba, mijin gwaggo mai kan ba Yahudi.
Haka yake, Kabiru.
Duk da na jiya wani ya ce ni ba kan ba Yahudi.
To ai rashin kunya kai, Kabiru, yadda na gaya ma.
A'a, menene rashin kunya dan na ce Allah sa baba ya koyi da kai?
Na ce ka iya bakin ka, to me kai ka wannan zance ana zaune lafiya?
Kuma sai na tuna wani littafi da ka turo min, wai iya baki ya fi iya jirgin sama.
Yau haka abin yake, baka ji Bahaushe ba ya ce wai iya wai kai Allah kiwo.
Shi amma wani sai ce wai kware iya jirgin saman, idan ya tono rigimar sai ya hawa ya tashi, zai ga wanda zai bi shi.
To da me zai tashi? Ba mai ba totur. An tsinke totur.
Na baba, na ga ma ka turo min wani hoto, na ga Baba Ganduje da ɗansa a gefe, kuma ga gwaggon a cikin jirgi, ina jin daga Madina ne za su je maka a wannan rana.
Suna kan hanya, Kabiru.
Ana ta ɗawainiya ta ibada.
Ka san in duniya Allah ya ansa maka kiranka, to duk duniya duk motsinka sai an ganka.
Gaskiya ne.
Yadda rana take fitowa gabar ta faɗi yamma, haka kai ma duk motsinka sai an haska shi a duniya an gano ka.
Wato ai da na ga baba kusa da gwaggo na ce akwai girman ƙauna a gurin nan.
Wayo, tubu da taya kenan. Wannan da na kira shi a waya muna gaisa, na ce ranka ya daɗe. Ina ranki daɗe? Yace ba ta kusa, uwar gida za ta gaishe ta, uwar gida na. Yace ba ta kusa, sun je wata unguwa, ka ganna ɗaki ina rubuce rubuce. Yace amma ka ban mamaki, Garba. Na ce ranka daɗe, mai faru? Ce ya zaka tambayi taya ka ringa tunanin ina tub take. Ba da haƙuri, na ce Allah ba da haƙuri. Ni kaɗai na zo, kar kai mun ganganci, Garba. Na ce Allah ba da haƙuri sa.
Baba mijin gwaggo, mijin mace na.
Eh, mijin mata ɗaya.
Aminin wa?
Aminin ka. Ni ko mai gidana.
Amma za ka canza wa Hausawa maganar su.
Kabiru, ka daina wa kanka ganganci, Kabiru, ka dinga haƙuri, kan bai huda yana da daraja guda ɗaya kin fi dubu arniya.
Na baba na, to da me za ka rufe saboda lokaci?
Muna yaba Tinubu da ya samar da maslaha, musamman yunkurin da yi na samar da maslaha akan yunwa da talauci na ƙasa, da kuma samar da wannan ma'aikata mai albarka wadda ake shirin za a tallafa wa al'ummar Najeriya. Sannan kuma abu na mafi girma shine yadda ya kira maslaha ga shugaban ƙasar Nijar, da kuma yadda za a samu maslaha tsakaninmu da Nijar, da kuma kiran da yi akan cewa a zo a zo ya faɗi inda yake ganin wata alama ta sojan waje, sojan Faransa, don Allah ya nuna mana mu 'yan Najeriya mu je mu abin nan. Amma dai mutane da dama sun yarda cewa babu wani mutum. Naga an yi shirya da wasu tsofaffi ma a can ɓangaren gurin gaban Maiduguri, tunda suke ba da labari su tunda suke ana taɓa ganin wani soja Balarabe ko Bature ya zo ba.
Ko ɗan Faransa.
Ko na Faransa. Abin da suka sani sojojin Najeriya ne anan. To duk wannan dai ba abu ne da za mu kallace shi ba. Wasu magaye sun fito sun magana, sun ce wannan abin ya faru ne saboda tattalin arzikin ƙasashen nan, an daina ba da tallafi daga Najeriya da sauransu. Duk dai ma abin da ake faɗa.